Masu kallon mu, Assalamu alaikum, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku a wannan lokaci. Kuma don gabatar muku da shirin a yau, bakuwar mu ita ce Sa'adatu Suleiman, wato Kano Kitchen Utensils. Sa'ada, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yau dai abin da za mu muku, ko in ce jihar da za mu wakilta, ita ce jihar Niger, wadda babban birninta shine garin Minna. Kuma za mu kawo muku ɗaya daga cikin abincin su na gargajiya, wato za mu yi muku tuwon shinkafa da kuma miyar wake. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon shinkafa da kuma miyar wake. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon shinkafa: ana buƙatar farar shinkafa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar wake: ana buƙatar wake, manja, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, albasa, attaruhu, tumatir, nama, kifi da kuma alayyahu. To masha Allah. Sa'ada, na ga tukwane akan wutar suna ta tafasa. Shi wannan ruwan shine zan zami tuwo kenan?
Eh, wannan ruwan tuwo ne.
To in fara baki shinkafa kenan?
Eh, bismillah.
Tunda already kin ga ya riga ya tafasa.
Ruwan ya riga ya tafasa da.
Eh.
Bismillah.
Sai dai mu zuba shinkafan mu. To masha Allah. Ita miyar waken in za a yi da waken kenan za a fara sarrafawa.
Eh, sai an ɓarza waken, sai a wanke shi, a cire mishi wannan fari-farin jikin.
Aha. Eh.
Eh, to sai kuma a zo a dafa shi.
Ina fahimce ki, yanzu wannan surfaffen wake ne masu kallon mu suke gani.
Yanzu nan Eh, surfaffe ne, an gyara shi tas. Yanzu abin da za a yi, za a zuba mishi ruwa ne da albasa. Sai a bar shi.
Daga wannan ya koma wannan.
Eh. Sai a bar shi ya dahu.
Dahuwa, Sa'ada, na ga ya dahu lugub. Like lugub lugub ake so a ga?
Eh, so ake ya dahu ya lugub.
Eh.
Eh.
To yanzu sai me za mu yi masa kuma?
Sai a yi mashing ɗin shi kusa. Za a sa kamar whisker.
Eh.
Okay. Bismillah. Bismillah.
Idan baka son ka wannan process ɗin, zaka iya blending ɗin shi kamar kaɗe shi?
Eh, wasu na yi, amma dai in kana ɗan jin birji-birjin waken, miyar ta fi daɗi.
Da ɗan guda-gudan shi ɗin na idan kana ci.
Eh, ya fi daɗi. Sai kuma mu juya ɓangaren kayan miya. Za mu iya sauke shi ma.
Bismillah to.
Za mu fara zuba manja. Za mu iya barin shi haka.
Ɗan bakin ko?
Eh. Yawwa, to next abin da za mu sa shi ne ginger, sorry, garlic. Wani manjan yana kama baki, so amfanin sa garlic ɗin sabida ya cire wannan bashi-bashi ne ko me zan ce dai, kama bakin dai da yawa gafin.
Ko gafi-gafi ɗin nan da yake yi.
Eh, za mu iya barin shi haka. Yanzu za mu zuba albasa, ita ma ta soyu.
Ai daman ga abin nan ɗinmu yana ta ƙanshi, yana ta tashi manja.
Sai mu sa gishiri next.
To miya ta, ko da ke ba maganar miya ta fara haɗuwa tunda dai wake ya riga ya dahu.
Wake kam ya dahu.
Dama shine mai wahalan a ciki ai.
Amfanin sa gishirin da wuri saboda gishiri yana da ƙarfi. To akwai masu kamar ciwon hawan jini haka. So in dai kana sa gishirin da wuri a abinci zai rage ƙarfin shi.
Kuma kin ga in baka so ma ba dole ne sa ka saka ba.
Eh, ba dole ba ne amfani da shi.
Tunda mu ma yanda masu kallo suke gani, ai wanda muka saka kaɗan ne.
Eh, kaɗan ne.
Ba shi da yawa a cikin shi. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke gani dai, yanda na faɗa, yau jihar Niger muke wakilta, wadda kuma babban birnin ta shine garin Minna, wanda kuma ita wannan jiha ita ma tana arewacin Najeriya, wato arewa ta tsakiya kenan. Sannan kuma jiha ce da ta haɗa al'adu da ƙabilu daban-daban. Akwai irin su Nufe, Bayi da kuma dai Hausawa. Kusan dai dama ina faɗa Hausawa sun karaɗe duniya. Akwai Fulani da dai sauransu. Kuma ita wannan jiha jiha ce da daman ga abubuwan abinci kala-kala, sannan kuma ita ma jiha ce da ta yi shura gurin noma, kiwo da dai sauransu. Masu kallon mu, wannan miya ta wake da muke cin yanzu, zan iya ce muku irin miya ce da za a ce ba a ba wa yaro mai ƙiuya. Har ila yau kuma ita wannan jiha ta Niger an kirkire ta ne a shekarar 1976, wato 1976 kenan. Sa'ada, yanzu a ci gaba da haɗa miyan nan.
Na'am.
Ƙanshi ya cikan ciki, ga abin nan ma na ga yana ta dahuwa.
Tuwon mu yana ta farfasa.
Yanzu ita me za mu saka? Ina ganin kamar albasa mu ko sai an bata ta ɗan ƙara soyuwa ba?
Eh, ta ɗan ƙara fin haka soyuwa saboda kar ta fito a cikin, kisan wani baya son albasa a abinci. Eh, to in ta ɗan fi haka soyuwa shine zaki ga ta narke a cikin abincin.
Okay. Ana so ta haɗe kenan.
Eh.
Idan kamar baka son baka ganta sosai, kayan miyan nan zaka iya barkaɗa su kaɗan soya su?
Eh, zaka iya blending ɗinsu, amma dai da ke ba miya ce mai son kayan miya da yawa ba, kamar tumatir kin ga shi ma ai kaɗan aka saka. Eh, to zaka iya sa ɗan kaɗan kai blending kawai ka zuba a ciki in baka so ya fito kwata-kwata.
Kin ga kenan dama dole dai wake ya rinjayi komai a cikin miyar.
Eh, dama ai tunda an ce miyar wake ma kin ga ko daga suna, eh, shine dai. Yanzu za mu iya sa tumatir.
Okay, bismillah. Shi ma kenan sai an bar shi ya ɗan dahu.
Tuwon?
Tumatirin?
Ok, eh, tumatirin ba saboda shi ma ya narke a cikin miya. To
Sa'ada, yauwa gara da kika miƙo hannu, me zan baki?
yanzu kifi za mu zuba.
Daman dai miyan 'yan Niger a ce ba kifi ai kaman an yi zunubi kenan. Wannan busasshen kifi ne, zaka iya saka nau'in ko su ɗanye in ka sarrafa shi?
Eh, za ka iya sa, amma dai gaskiya an fi yin ta da busasshen kifi.
Busasshen kifin.
Eh. Yanzu ina spices ɗinmu?
Ai kamar citta ce ma ba mu saka ba ko?
Eh, za mu iya jefa ta yanzu.
Sai haɗin.
Kuma za mu ƙara garlic ma a ciki sabida ƙarnin kifin.
Okay. Masha Allah.
Za mu ɗan bar shi ya soyu sai mu zo mu zuba nama kuma.
Ai kin san dama ina ta kallon shi in ce ko biki ce in miƙo ba, zan miƙo miki shi kusa da ke. Sa'ada, zuba mana miyan naman nan su haɗe gaba ɗaya.
Na. Okay, bari mu zuba nama.
Kin san ai abin da na hango ne masu kallon mu, wato ga komi da aka zuba, ga kifi, sannan ga nama ya haɗu da ruwan nama.
Eh, saboda zaƙin dama shi yasa aka ce a zuba da ruwan nama. Yawwa, to an katse shi tas sabida duk wani nutrient ɗin naman ya shiga ciki.
Ya shige cikin shi.
Na san mutane za su ce har yanzu ban saka seasoning ba, to already an riga an sa a cikin tafashen naman, amma dai za mu ƙara.
Eh, eh, eh. Kin ga yadda zai zama tunda da zaƙin ruwan nama in ya haɗu, wanda za mu ƙara ba mai yawa ba ne ba.
Eh, ba mai yawa ba ne shine.
Yanzu za mu iya sa attaruhun mu.
Masha Allah. Miya ta ma gama haɗuwa. Sa'ada, attaruhun nan bai yawa ba?
Bai yawa ba. Ai 'yan Niger suna son yaji.
Ɗan yaji yaji.
Eh, suna son su ji abincin su yajin ya fito.
Kuma dama ai kin ga akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin su da 'yan uwanmu Yarabawa.
Gaskiya ne.
Su ma duka duk muna son yaji. Yasa ai Najeriya to ai yanzu duk mun zama ɗaya.
Yanzu an zama duk wani Najeriya.
Shine ai.
Za mu iya sa seasoning ɗin yanzu. Bari mu bar shi haka, in muka juya muka ji ɗanɗana, in bai ji ba sai a ƙara.
Yanzu Sa'ada, na ga kusan an gama haɗa komi. Alayyahu ne ban ga an sa ba.
Eh, shi sai daga ƙarshe. Saboda dama shi alayyahu optional ne a miyar wake, ba wai dole ba ne. Don mutane da yawa ma gaskiya ba su san ana sawa. Dama dai saboda nutritional value ɗinsa ya sa ni nake so in sa a miya.
Kuma kin ga zai ma ƙara wa miyan kala sosai.
Yawwa, to shi ne.
To yanzu wannan zan mai miki da ita kan nan kenan?
Eh.
To ɗan ɗauke wannan ɗin.
Bismillah.
Yawwa, to bismillah.
Yawwa. Dan sai mu juya kuma ya shiga ciki.
Yanzu haka ana buƙata a ce a ƙara mata ruwa ko kuma?
Eh, in kaga misali kaurin ya maka yawa, kin kamar wannan, dole gaskiya za mu ɗan ƙara ruwan ɗumi saboda ta ɗan ƙara sakin jikinta, ta yi kauri da yawa. Eh.
Dama mu ba ma rasa ruwan ɗumi a gefe, ko ma in ce ruwan zafi.
Bismillah, to ina ga ruwan yayi haka, bari mu ƙara juyawa. Ko kuma tunda za mu ƙara barin shi ya dahu ne, bari mu ƙara ƙara ruwa.
Eh, kuma kin ga dumo yana ɗan dahuwa, kin ga tana ƙara kauri.
Tana ƙara Yawa, tana ƙara kauri ba. Yawa, to yanzu sai mu rufe ta, mu batta ta ƙara.
Yanzu ai kin ga alamu sun nuna cewa ita ma shinkafar mu ta yi, yanzu kin ga za mu iya tuƙawa.
Za mu iya tuƙawa.
Eh, bismillah.
Amma shinkafar tamu ta tsotse da yawa, so za mu iya ɗan ƙara ruwa kaɗan.
Eh, tunda kin ga ai gaskiya ana ɗan son a ga
Ta ɗan zama sticky kaɗan.
Ita yanzu wannan miyan gurin da wata kana bata kamar minti nawa ta ƙara haɗe jikinta? Wannan ma yanda na ga tana tafasowa ta haɗe jikinta.
Eh, za mu iya sa mata alayyahu.
Alayyahun kawai ko? In aka saka a kashe ba?
Eh, sai a kashe, an gama.
An gama. A to an zo a daidai. Naman ne ma yanzu za mu je mu ɗan sallama masu kallo su ɗan kurɓa ruwa su ma. To masha Allah, masu kallon mu dai ga miyar waken mu ita ma dai zan ce an kammala tunda an sa alayyahu, ga kuma tuwon mu shi ma ana ƙarasa tuƙa shi, sai mu mulmula shi. To da wannan kuma zan ce a wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu abu na gaba da za mu yi muku shine lemon tsamiya, ko in ce tamarind drink, amma dai mu bar shi a lemon tsamiya. Kuma masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon tsamiya: ana buƙatar tsamiya, sukari, na'ana'a, kokomba da kuma citta.
To Sa'ada, na ga tukunya akan wuta.
Eh, ruwa ne muka zuba a ciki. Eh, so yanzu za mu ɗauko tsamiyan mu.
Mu zuba ta.
Ba jiƙa kenan dama ake yi ba?
A'a.
Ok.
Wannan sai mun tafasa tsamiyan ma tukunna.
Eh, bismillah to.
Bismillah. Za mu rufe mu barta ta tafaso, sai mu zo mu tace.
Eh. Ok. To su kuma waɗannan na ga
Cucumber, mint leaves, sai ginger. Su kuma za mu yi blending ɗin su ne.
Eh. Za mu iya blending yanzu kenan?
Eh, za mu iya blending.
To bari na juyo su sai na miƙo miki. Su ma duk cikin abin nan ɗin kenan suke shiga.
Eh, duk cikin tamarind drink ɗin su.
Wato dai ni kin ga ko a yanzu masu kallon da suke gari, ai duk abubuwan da yau muka dafa zan iya cewa balance diet ya riga ya haɗu a cikin shi. Tun daga tuwon, miyar waken, ga kuma shi wannan kansa abin nan ɗin.
Gaskiya ne.
Na fara zuba
Cucumber.
Eh, saboda kin ga ita daman guda ɗaya ce, na'ana'an in ta isa sai ki ce in bar ta haka.
Eh. Eh. Batta haka.
Ta isa?
Mm.
To ginger fa?
Ginger kawai juye shi gaba ɗaya.
Ok. A zubo ruwa a ciki?
Eh, a zuba ruwa.
Shi ma sai kin ce ya isa.
To, ya yi haka.
Ok. Bismillah. To, bismillah. Yau already na kunna, sai dai kawai ki turning ɗin shi.
Ok, to.
Mm.
Za mu iya barin shi haka sai mu tace shi, eh.
Ya markaɗu? To bismillah, matso. Ai ku dai ga ƙanshi na kowanne da kowanne yana tashi.
Especially na'ana, kin ga ita tana da ƙanshi dama sosai.
Gaskiya eh. Mu ɗan ɗauraye?
Eh, za mu iya ɗaurayewa.
Bismillah. Yau ya nake ta ganin kamar ina so na yi ɓari ne. Bari in karɓi wannan gashi. So kin ga wannan abubuwan da aka saka, ni ina ganin baka ma buƙatar saka wani flavor.
Eh, gaskiya, saboda kin ga already na'ana'a, cucumber da kuma ginger ɗin duk suna da nasu ƙanshin.
Ga ginger, eh, suna ƙamshi sosai. Na hango alamun, bari in ƙarasa miki wannan.
Okay.
Kamar ta fara tafasa.
Eh, ta fara tafasowa.
Ana buƙatar a barta ta irin dahu sosai sosai?
A ba sai ta dahu sosai ba, amma dai za ta ɗan fi haka dahuwa.
Eh, tunda kin ga wannan, eh, na lura irin wannan kamar tafasowar farko ta fara yi gaskiya.
Eh, saboda ta ɗan farfashe ma kaɗan. Eh, tafasa farko ce wannan. An fi so ta ɗan fashe saboda juice ɗin ya fito sosai.
Ya fito sosai a jikinta. Masha Allah.
To yanzu abin da za mu yi sai mu tace.
Eh. Ok, ya dahu da kyau.
Ya dahu.
Ai ko daga kalan ma kin ga.
Ya ƙara duhu ba?
Gaskiya. Mm. Mm. Yake mu bar shi haka tunda ba duka ne zai shiga ba.
Eh, zai shiga ba ma.
Mm.
Sai mu ɗauko shugan mu yanzu mu zuba.
Mu ɗan maida shi kan nan ɗin. To bismillah, matso. Kin ga ai zai saurin ma narkewa tunda da zafin shi.
Eh, narkewa a ciki ba, ba sai an ta jujjuya wannan ba.
Mm. In kana so zaka iya zuba sukarin a cikin ruwan tsamiyan su dahu tare.
Tsamiya, eh, za su iya dahuwa tare.
Mm.
Bari mu bar shi haka kar sigan yayi yawa.
Gaskiya ni ma dai daman gurin shugan nan daga baya baya. Ka juya ka tabbatar kenan, kin ga bana jin gaskiya alamun shugan, eh, ya narke sosai.
Eh, ya shige sigan a ciki ba, eh. To dama shine amfanin zuba shi tun tsamiyan na da zafinta.
Zafinta, eh.
Yadda zai shige ba kar ka zo kana shan lemu kana jin birji-birjin siga a ciki.
Ai ba daɗi wala ko irin ka kai zuƙan nan na ƙarshe ka ji shuga ya biyo.
Baya daɗi. Eh, ka ji sigan daga ƙasan kofi ba, ba daɗi kam.
Mm. Mm.
Isa haka.
Okay. Yanzu daga haka sai dai mu zuba a to ai bari mu miƙo glass cup ɗin kawai ma.
Ok, a zuba?
Eh, zuba shi. Kafin a sha dai a sa shi a fridge ko a sa mishi ƙanƙara?
A sa kankara bas. Saboda da zafin shi ba zai daɗi.
Ba zai daɗi ba gaskiya.
Kofin yana da ci.
A yau kawai ta ne gara mu ɗauko babban.
Za mu iya barin shi haka.
Eh, mu ɗan ƙara kaɗan dai, ya ɗan ƙara yau sama, amma dai kada ya cike. Yawa, to kin ga haka yayi. Yanzu shikenan mun gama lemon tsamiyan mu. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda girke-girken namu na yau suka kasance. To masu kallon mu, sannun mu da shigowa teburin ɗanɗane, ga kuma dai abubuwan yau da muka gabatar muku, ga lemon tsamiya, miyar wake da kuma tuwon shinkafa. Wanda kuma dai kamar yadda muka faɗa cewa yau mun wakilci jiha ce ta Niger. Kuma kisa Sa'ada, yadda kika faɗa ɗin, gashi like irin wannan ɗan kore koren na alayyahu, kin ga ya ƙara fito da miyan sosai gaskiya.
Ya bata kala ba.
So masu kallon mu, yau ma dai Allah ya sa ni zan yi ɗanɗane. Normally dai tuwo ana cin shi da hannu, ni ma na fi son na ci shi da hannu, amma dai yau ina so na gwada ci da cokali. Ban sani ba ko zai ciwu. Amma dai kafin na fara cin tuwon gaskiya sai na fara ɗanɗana ita kanta miya. Saboda daman dai tuwon nan ba an saba ana haɗuwa, amma dai miyan to fa. Bari in ɗan gwada gutsira. Sa'ada, tun yanzu ɗanɗano ya fita ya yi komi. Kifi da aka saka ya yi laushi gaba ɗaya. Sannan Sa'ada, wannan miyar idan baka son ka ci da tuwo za ka iya cin ta haka?
Eh, za ka iya cin ta.
Dan ni masu kallo, ko a haka wannan miyar abin nan ce akan kanta. Da kusa abin da yake faruwa. A bayan fage wani bawan Allah nuna min yake yi wai na haƙura da cin tuwon nan, amma ina. Ɗan Liti, kai ma ina kallon ka kana cewa in abin nan, amma dai masu kallon mu, gaskiya wannan miya haka a matsayinta ita kaɗai, ko da ba tuwo za ka iya haɗawa ka ci. Sa'ada, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Allahumma amin.
Masu kallon mu, da haka kuma zan ce sai mu haɗe da ku a ɓangaren mu na Fatima's Moments, muka kuma wannan karan sa'ar akan wace jiha za ta faɗa. To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba mun iso ɓangaren Fatima's Moments, wadda kuma ba zan gaji da gaya muku ba, ɓangare ne da muke cakuɗa mu zaƙula mu ma dai duba dai mu gani to wace jihar kuma za mu samu wadda kuma ita ce za mu yi featuring ko kuma za mu wakilta a shirinmu na gaba don kawo muku ɗaya daga cikin abincinsu na gargajiya. Kuma inda muke bawa manyan bakinmu dama, ke ma Sa'ada na baki dama yanzu ki duba ki gani, sai mu ga hannunki sa'ar kuma akan wace jiha za ta faɗa.
To, bismillah. Kwara.
Finally, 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 ina tunanin finally zan ci amala ko zan ci sakwara ko zan ci, ga dai abinci. Ga dai abinci kala-kala da jihar Kwara suke da shi. Amma kuma kin sani yanzu ina ganin Kwaran nan wani abu ne ya zo mun fa. Ba fa Yarbawa ne kaɗai a cikin Kwara.
Eh, akwai Akwai Fulani sosai a garin.
Akwai Fulani fa. Shine ai so ba su kallon mu kan mu kawo fura da nono ku ce wannan ba abincin Kwara ba ne ba, abincin Kwara ne shi ba. Dan haka mutanen Kwara, ina taya ku murna, insha Allah ku sati mai zuwa Kwara State za mu abin nan.
Abincin su ne fa.
To Sa'ada, sai ki sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma idan ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Sa'ada Suleiman, wato Kano Kitchen Utensils, da kuma da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku a wani shirin dangane abin da za mu kawo muku, sai mun haɗe a jihar Kwara.